أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Hakikanin Shi'a a wannan gidan TV na Wisal Hausa. Ba manta ba, a baya mun yi magana akan abin da ya shafi ƙetare iyaka da 'yan Shi'a suke yi a ɓangaren abin da ya shafi siffanta limamansu da wasu siffofi na isma da kuma taƙiyya. Waɗannan abubuwa da muke bayani a kansu, fatanmu shine wato 'yan Shi'a su fahimci hakikanin wannan addini na Shi'a kan cewa lalle ya bar tafarki na Ƙur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a yau muna tafi da ɗaya daga cikin aƙidu masu girma wato a wajen Shi'a, wanda wannan aƙidar kusan za mu iya cewa aƙida ce wacce za ta iya fitar da mutum daga musulunci idan ya ƙudurce ta. Kamar yadda muka sani, littafin Allah littafi ne da Allah ya saukar manzonsa sallallahu alaihi wasallam, mafificin halitta ga al'umma na ƙarshe. Ya saukar mishi ta hanyar Jibril alaihi salatu wasalam, tun daga Suratul Fatiha har zuwa wato Suratul Nas, a tsawon rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi a Makka da Madina shekaru 23. Bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tattara wannan Alkur'ani guda, wanda da yana rubuce ne a wurare daban-daban, sai suka tattaro shi suka haɗa shi guda. Hakanan suka ba da kulawa ga wannan littafin Allah, suka kiyaye shi bayan dama can mafiya yawansu sun haddace shi a zuciyarsu. Lokacin da aka samu a matsaloli a wasu lokutan zamanin Sayyidina Uthman kuma, an daɗa haɗa mutane akan ƙira'a guda, wato akan harafi guda, ta yadda tsoron kada a samu sassaɓawa a Alkur'ani. Gashi da yawa daga cikin mahaddata suna rasuwa ko suna mutuwa. Wannan bayan an haɗa shi a zamanin Abubakar kenan, kuma a zamanin Sayyidina Uthman shi ma aka haɗa shi a ƙira'a guda. Wani abu da malaman musulunci suka tafi a kai shine dukkan littafin Allah sifa ne nashi, maganan Allah sifa ne nashi, kuma baya karɓan canji, daga Allah yake kuma zuwa gare shi zai koma. Wannan shine abin da musulmai suka tafi a kai. Littafin Allah ba a canja shi, ba wani wanda zai iya canja shi, saboda Allah ya riga ya ɗauki nauyin kiyaye wannan littafin, kamar yadda Allah yake cewa: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Hakika muka saukar da Alqur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauki nauyin kiyaye wannan littafi, shi ya kiyaye mana shi har zuwa wannan lokaci da muke, ba wani abin da ya jirkita a cikin shi. To amma idan ka koma cikin littattafan Shi'a, za ka samu hakikanin lamarin A gunsu ba haka yake ba. Da yawa daga cikin malaman Shi'a, ko in ce littattafan Shi'a, sun tafi akan cewa lallai wannan littafi na Alƙur'ani an samu wato gyare-gyare a cikin shi, an samu tawaya, an samu ragi da ƙare-ƙare a ciki, sakamakon haɗawan da munafukan nan suka yi. In sun ce munafukai, suna nufin sahabbai, ko kuma sun ce waɗanda suke jagorori na ɓata, da waɗannan ibarorin suke amfani, suna nufin Abubakar da Umar da Uthman, waɗanda suka zo kafin Aliyu. To abin da suke cewa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Kafi, Usulul Kafi, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Aliyu ya shiga cikin gida ya rubuce Qur'ani kaf tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Sai ya kawo sahabbai, yake ce, "To ga Qur'anin ku." Sai suka ce, "A'a, ai ba mu buƙatan wannan, wanda ke hannunmu ya ishe mu." Sai ce, "To wallahi in kuka bari na tafi da wannan Ƙur'ani, ba za ku ƙara ganin shi ba kuma sai ɗana Mahdi ya bayyana." Shikenan ya tafi da shi. Saboda haka Ƙur'ani yanzu haka a nasu ƙudurin yana wurin Mahdi, wanda kuma wato ba zai bayyana ba sai lokacin da barna ya yawaita. A lokacin da barna ya yawaita shine zai zo da wannan littafi ɗin na Alƙur'ani. Na daga cikin abubuwan da suke ambatawa game da shi wannan littafi nasu, Alƙur'ani da Mahdi zai zo da shi, duk wanda ya ƙware a wannan Alƙur'ani na hannun musulmai, to shi zai fi shan wahala a wurin karanta wancan wanda Mahdi zai zo da shi. Sun ba da misalai da yawa a cikin littattafansu da suke tabbatar da wannan rage ɗin da wannan ƙari ɗin. Amma kafin mu je ga wannan batu ɗin, shin wasu malamai ne a cikin malaman Shi'a suka tafi akan Ƙur'ani akwai rage akwai ƙari? Ai suna da yawa. Kusan ma za ka iya cewa idan ka cire wasu malamai guda huɗu a cikinsu, to duk sauran za ka ce sun tafi akan wannan. Har su waɗannan maluma guda hudun da suka tafi akan wannan, ba wai sun tafi a matsayin haƙiƙanin haka har zuciyansu ba ne, a'a, saboda maslaha ne, saboda taƙiyya ne. Kamar yadda muka ji a baya, taƙiyya na daga cikin abin da yake da daraja da kima a addinin Shi'a. Saboda haka, saboda wannan ne suka tafi cewa Ƙur'ani cikakke ne. Wannan irin su Saduk da wannan Tabrasi da kuma Murtada. To waɗannan maluman guda huɗu na Shi'a su ne waɗanda suka ɓoye, suka ce lallai wato wannan ƙur'ani ɗin ya cika. Amma wasu da yawa daga cikin malamansu sun nuna cewa a ba haka ba ne, wannan maganar nasu a ba gaskiya a ciki, balma sun yi ne saboda maslaha. Kuma wani abu kuma mai ƙarfi da zai nuna mana ba da gaske suke yi ba shine lallai a wasu littattafansu an samu inda suke bayyana cewa a ƙur'anin bai cika ba, ko addu'o'insu ko wani abu makamancin haka a cikin rubuce-rubucensu. To wannan ya sa ba za a gamsu da cewa lallai da gaske ne su ɗin ba. Amma duk malaman Shi'a da suke Rafidawa, Shi'a masu limamai 12, to dukansu sun tafi akan cewa lallai Alkur'ani wato akwai ragi akwai ƙari a cikinsu. Malaman da suka tafi kan cewa akwai ragi akwai ƙari a cikin malaman Shi'a, kamar yadda muka ambata, suna da yawa. Akwai Muhammad bin al-Hassan as-Saffar, wanda takanas ya yi babi a cikin littafin shi Basairu Darajat, wanda yake ce: "Babun fil a'immati anna indahum jami' al-Qur'an alladhi unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Sai ya kawo hadisai, riwayoyi da yawa da yake nuna cewa wato wannan Qur'ani akwai rage akwai ƙari a ciki. Ya karɓo daga Ja'far Sadiq, ma yastati, ya ce, wai ya ce: "Ma yastati ahadun an yadda'i annahu jama'a al-Qur'ana ghairu al-awsiya ay ghairu al-a'imma." Ba wani wanda zai iya tinƙaho ya ce ya tattaro Ƙur'ani banda wasiyai, wato yana nufin Aliyu da 'ya'yan shi. To saboda haka mun ji wannan malamin nasu As-Saffar.
Hakanan Abu Nasr Muhammad bin Mas'ud, wanda aka fi sani da Ayyash, shi ma ya rawaito wato riwayoyi da yawa wanda yake nuna akwai rage, akwai ƙari a Alƙur'ani, inda yake ce Abu Abdullah ya ce: inna fil Qur'ani ma mada wa ma yahduth wa ma huwa ka'inu kanat fi asma'ir rijali fa ulqiyat, wa innama al-ismu al-wahid minhu fi wujuhin la tuhsa, ya'rifu dhalika al-wusa. A tafsirin shi, tafsir al-Ayyash, ya ci gaba da cewa: laula annahu zida fi kitabillahi wa nuqis minhu ma khafiya haqquna ala dhi hija. Yace ba dan an rage an yi ƙari ba a cikin Alkur'ani, da haƙƙinmu bai ɓoyu ba ga mutane masu hankali. A wancan na farkon kuma yake ce lalle a cikin Ƙur'ani akwai abin da ya wuce, akwai abin da yake faruwa, akwai abin da zai faru. Ya kasance akwai sunayen wasu mutane, sai aka cire su. Akwai sunan mutum guda wanda yana ya zo ta hanyoyi da yawa, ko suna da sun zo ta hanyoyi da yawa, wanda ba wanda ya san waɗannan sunayen sai waɗanda suke ausiya. Ma'ana an canja fuskan yadda ƙur'anin yake kenan. Akwai Ali ibn Ibrahim al-Qummi, shi kuma ɗaya daga cikin malaman Kulaini ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka tafi lalle cewa wannan ƙur'ani akwai rage, akwai ƙari a ciki. Ya cika a cikin littafin shi wato riwayoyi masu ɗimbin yawa da ke tabbatar da ƙur'ani na akwai rage, akwai ƙari. Ya ce: fal qur'anu minhu nasikhun wa mansukh. Ƙur'ani akwai wanda an goge shi, akwai kuma wanda shine ya goge, wanda ya goge da kuma wanda aka goge din. Wa minhu harfun makana harf, akwai wanda kuma an cire wani harafi an sa wani harafi a madadin shi. Wa minhu ala khilafi ma anzala Allah, akwai kuma wanda ba haka Allah ya saukar da shi ba a cikin Qur'anin da ke hannunmu. Abin da ya faɗa kenan. Sai yake ba da misali: wa amma ma kana ala khilafi ma anzala Allah fa huwa qawluhu. Wanda ba haka Allah ya saukar da shi ba, misalin shi shine inda Allah ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Inda Allah yake cewa ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar wa mutane, suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna, kuna imani da Allah. Faqala Abu Abdullah, ya ce wai Abu Abdullah ya ce liqari hadhihi al-aya, ga wani da ya karanta wannan aya a gaban shi kenan: khairu ummatin yaqtuluna amiral mu'minin wal Hasan wal Husaini ibna alaihi salam. Yace mafi alkhairin al'umma kuma a ce suna kashe Hassan da Husaini, 'ya'yan amirul mu'minin. Faqila lahu, sai aka ce da shi: to wa kaifa nazala, to ya aka saukar da ayan? Ya ibna rasulillah, ya ji kan annabi ko ya dan annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala innama nazalat kuntum khaira a'immatin ukhrijat linnas. An fito da shi cewa khaira kuntum khaira a'immatin, ku ne mafi alkhairin jagorori, ukhrijat linnas, da aka fitar wa mutane. To kaga ya canja Alkur'ani a wannan abun nan nashi, don duk malaman karatun Alkur'ani da kira'o'i da aka zo da shi na Alkur'ani, ba wanda ya karanta shi da wannan fuska ɗin. To haka nan shi kan shi Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a cikin littafin shi a Alkafi ya kawo riwayoyi da yawa wanda shi ma yake nuna Qur'ani ya samu rage, ya samu ƙari, bal ma har yana kawo wasu dalilai da ke nuna adadin abin da aka wato cire na Alƙur'ani, adadin abin da aka cire na Alƙur'ani wato ya kai wato 2/3, ya kai 2/3. To saboda haka waɗannan riwayoyi da suke littattafan Shi'a dukansu, balma wasu daga cikin malaman yawa, a shi mai wannan littafin Alkafi ya yi babi inda yake cewa babu annahu lam yajma alqur'ana kullahu illa al-a'immata alaihimus salam wa annahum ya'lamuna ilmahu kullahu. Yace babi, ya ce ba wanda ya san ya tattaro Alqur'ani gaba ɗayan shi sai limamai, waɗannan limaman nasu kenan, ko kuma su suka san ilimin shi. A wannan babin ya kawo riwayoyi guda shida, hadisai guda shida ya kawo. Na farko ya karɓo daga Jafaru Sadiq da isnadin shi, yake cewa madda ahadun minan nasi annahu jama'a alqur'ana Kama unzila illa kadhab وما جمعه وحفظه كما نزله الله تعالى إلا علي بن أبي طالب والأئمة من بعده صلوات الله وسلامه عليهم. Yace ba wani mutumin da zai da'awan cewa ya tattaro Ƙur'ani gaba ɗaya a cikin mutane kamar yadda Allah ya saukar da shi, face wannan mutum maƙaryaci ne, mai yawan ƙarya. Da suwa yake? Da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su suka tattaro Ƙur'ani. Ba wanda ya tattaro Ƙur'ani ya kiyaye shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, ya ce wai sai Ali dan Abi Talib da kuma limamai da suka zo bayan shi. Waɗannan maganganun sun yi muni. Riwaya ta biyu yake cewa ya karɓo daga Abi Jafar annahu qala ma yastati'u ahadun an yadda'i anna indahu jami' al-qur'ani kullihi zahirihi wa batinihi ghairu al-awsiya. Ba wani mutumin da zai da'awan cewa Qur'ani na gunshi, cikakken Qur'ani, cikin shi da wajen shi, banda wasiyai Aliyu da 'ya'yan shi kenan, su limamai 12. To saboda haka haka ya ta kawo waɗannan riwayoyi ɗin waɗanda suke haƙiƙa duk wani mutum musulmi ya san waɗannan maganganu ne da suke ba wanda zai karɓi irin waɗannan maganganu. To me yasa 'yan Shi'a a yanzu wasu suke ɓoye cewa su sun yarda da Alƙur'ani, bayan kuma gashi duk malamansu sun yarda da wannan aƙidan, kuma gashi a littattafansu? Shi ma wannan Abu Abdullah Muhammad bin Nu'man wanda ake cewa Al-Mufid, shi ma lalle ya tabbatar da cewa Ƙur'ani akwai rage, akwai ƙari a ciki. A cikin littafin shi Awailul Maqalat ya kawo babi alqawlu fi ta'lifil Qur'an, babi kan wallafa Alqur'ani, wa ma dhukira wa ma dhakara qaumun fihi min az-ziyadati wan nuqsan, da abin da wasu mutane suka ambata a ciki na ragi da ƙari. Sai ke cewa innal akhbara ja'at mustafida an a'immatil huda min ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi bi ikhtilafil Qur'an wa ma ahdathahu ba'd adh-dhalimin. Yace lalle hadisai, riwayoyi sun tabbata, sun zo ta hanya mai ɗimbin yawa daga a'imma na shari'a, yana nufin limamansu 12 ɗin nan kenan, daga iyalan Muhammadu, cewa akwai sassaɓawa a cikin Alƙur'ani da kuma abin da wasu suka haifar da shi, suka farar, wasu daga cikin azzalumai kenan. Wato yana nufin ai gashi ma ya faɗa, ai sahabatu rasulillahi ridwanullahi alaihim, wato sabon Annabi tsira da mutum Allah tabbata a gare shi, min alhadfi wan nuqsan, na abin da suka yi na tawayewa da kuma cirewa da kuma ragewa. Wannan ya kawo shi a kitabu Awailul Maqalat, shafi na 93. A wani gun kuma yake cewa wattafaqu ala anna a'immat ad-dalal khalafu fi kathirin min ta'lif al-Qur'an wa addalu minhu. Yace sun yi ittifaki duka cewa lalle wato waɗannan azzaluman shagabannin sun gyara, sun saba a da yawa daga cikin abubuwan da ya zo a Alkur'ani, sun gyara shi, saɓanin sun canja shi ba saɓanin yadda Allah ya saukar da shi ba da kuma suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma a cikin Awailul Maqalat ya kawo shi a shafi na 52. So malaman su na farko farko duka ba sa ja dama akan cewa Qur'ani akwai rage ko akwai ƙari. Na baya bayan nan ne, na wannan zamanin ne suke cewa wato Qur'ani ya cika. Su kuma mun faɗi maslahan da yasa suka yi wannan. Wani dalili mai ƙarfi shine akwai wani da ake cewa a Hussein bin Muhammad Taqiyuddin An-Nuri At-Tabrasi. Wannan mutumin ya rasu a 1320, shekara 1320 bayan hijira. Takanas ya wallafa littafi ya sa mishi suna a Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Wannan littafi zai rarraba zance wurin tabbatar da cewa littafin Allah akwai ragi, akwai ƙari a cikin shi. Takanas sai wannan littafin. To amma za mu je hutu rabin lokaci, insha Allah mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.